Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Silar Graduation Party kashi na ɗaya na Mujahida matar Malam Amin Kausar. To, domin neman mu ko talla ko ƙarin bayani, to za a iya tuntuɓar mu ta wannan namba 07033286485. Sosai suke zabga gudu, tsiratar da rai gami da zabga ihun neman taimako a cikin daji, amma shiru domin kowa daji ne babu alamar gida gaba babu shi a baya. Manyan itatuwa ne birjik a dajin. Gudu suke tamkar babu gobe, suna ihu amma wata mummunar halitta sai bin bayan su take, tana neman hallaka su. Halitta ce ƙatuwa mai tsananin ban tsoron gaske, wadda ko da cikin mafarki kai arba da ita dole ka firgita, ballantana kai ido huɗu da ita. Faɗar mugun kamanninta ba zai wadatar domin ba ta da wani kyan gani. Tabbas da gani ka san aljana ce. Tana da dogon wuya wanda shine ke shiga gaba, takan bar gangar jikin a baya. Kanta kuwa a gaba, ƙafafuwanta tamkar na doki. Dogon gashi duk ya barbazu kanta, jini kuwa sai zuba yake ta bakinta wanda ta hallakar da sauran mutanen cikinsu da yawa. Zura hannunta ta yi cikin sa'a kuwa ta cafko ɗaya daga cikin 'yan matan. Ba ta yi aune ba kawai ta tsinke kanta lahira, domin kuwa tamkar an raba kara biyu haka aljanar ta ɓalla matashiyar budurwar. Ihu suka saki tare domin kuwa duk jini sai da ya wanke sauran da ke gudun a gaba. Faɗuwa Ambi ta yi cikin fidda ran rayuwa, amma cikin ƙarfin hali Aman ya janyo ta da ƙarfi suka samu damar barin gurin. Cikin taimakon Ubangiji suka ɓacewa ganin aljanar. Wani guri suka samu suka zauna suna maida numfashi domin gudun mutuwa suka yi. An ɗauki dogon lokaci suna fidda numfashi kafin su dawo hayyacinsu. Sai yanzu suke jin yunwa da zafi gami da raɗaɗi, domin kuwa ba wanda ke da takalmi ƙafarsa. Duk ƙafafunsu sun kumbura sai jini suke fita saboda gudun da suka yi har cikin ƙayoyi ba takalmi. Duk sun fita hayyacinsu, kallo ɗaya zaka musu ka gano tashin hankali gami da damuwa tare da su. Kuka Ambi ta fashe da shi a fili ta ce, "Na cuci kaina kuma kun cutar da ni, kun sa na kawo kaina halaka da kai gashi na kawo kaina inda rayuwa da mutuwa ke gogowar juna, duk sanadin graduation party. Gashi na ga halaka, na ga mutuwa ga fili da ga fili. Da na sani da ban zo wannan partyn ba, wallahi da na sani ban shigo wannan makaranta ba, da na sani da ban biye wa son raina zuwa wannan graduation party. Kaico ni Ambi, kaico rayuwata. Kaico ni Ammi, kaico rayuwata." Cike da baƙin ciki take faɗan wannan abu. Don Allah rufe wa mutane baki. Akwai wanda ya miki dole ne zuwan ki nan gurin ko akwai wanda ya janyo ki da ƙarfin ya sa ki dole sai kin zo party? Ai yin kanki ne, saboda haka idan kika sake ɗaurawa wani laifi a nan wallahi za mu taru mu yi miki shegen duka. Iye, to zo ka dake ni Bash, ka zo ka dake ni. Waye babban shaiɗanin cikin wannan tafiyar face kai? Ai kai ne ka zo da mu halaka. Da ba ku shirya graduation party cikin wannan dajin ba, na tabbata ba za mu halaka ba. Gashi sai mutuwa muke, mutuwa mafi muni da wulaƙanta. Gaban idanuwanmu ana ta kisan 'yan uwanmu, amma ba za mu wallahi ba za ku cuce mu ba. Mu dai kun cutar da kawunanmu. Dama duk wanda ya ƙi jin bari to fa zai ƙi gani. Domin kuwa duk wanda ya bijire hanyar gaskiya ya biye wa son zuciyarsa tare da ruɗin duniya, to fa lallai zai yi ƙarshe mara kyau. Meye a cikin amfanin graduation party? Tun banda kauce hanyar Allah, yanzu gashi abin da ya faru da mu. Fata na wasu su ji labari abin da ya faru da mu, ko da za su samu izina kuma su gano illar wannan graduation party. Wallahi na yi nadama, Allah sarki mahaifiyata. Kuka sosai Ramsey ta saka. Kun ga.
Kun ga duka wannan ba shine abin da za mu yi magana a kan shi ba. Barna ce dai ta auku, kuskure mun aikata, yanzu yadda za mu tsira ya kamata mu zanta a kai, ba wai mu yi ta faɗa da junanmu ba, a cewar Aman. Tsira, tsira fa kace Aman? Kana yaudarar kanka idan kana ganin zaka iya barin dajin nan raye. Shin baka ganin abin da yake faruwa ne? Shin baka san cewar aljanu muka tsokano ba? Shin baka san ba a iya ɓoyewa aljanu ba burika ba? Duban mutuwar ku kawai, domin bana saka ran fita. Duba, ba wani alamar gida a nan. Bamu san inda muke ba, ba mu san inda muka nufa ba. Ba wanda ya san inda muke, ko da ma wani ya sani, waye zai saka rayuwar shi a bala'i saboda mu? Kawai dai mun gayyato ajalinmu da kanmu ne ta silar graduation party. Dukkaninsu shiru suka yi tare da faɗawa cikin nazari abin da ke faruwa da su. Don Allah Umma, ki daure ki ci ko da kaɗan ne. Yanzu kwana 5 kin daina cin abinci, kuma kin san ba lafiya ta wadatar da ke ba. Don Allah ki yi haƙuri ki ci wani abu. Kallon sa tayi, hawaye suna zuba a idanuwanta, tace, "Me yasa kake tsammanin zan yi farin ciki bayan Nuriya bata gidan nan? Ban san inda take ba, ban san wani hali take ba, tana raye ko ta mutu, duk ban sani ba. Ƙarin baƙin cikin duk labarin ya kewaye duniya cewar silar graduation party yaranmu suka halaka. Shin ka manta abin da muka gani cikin bidiyon ɗin? Ka tuna kayan da suke jikinsu? Fi sabilillahi sun gama zubda ma iyayensu mutunci da ma daraja. Ƙarfin baƙin ciki kuma sun halaka ne ta mummunar hanya silar graduation party. Nuriya ta yi fatali da tarbiyyar mu." Kuka ne ya kubuce wa Umma, ta kasa ida maganar ta. "Haka ne Umma, amma ki yi haƙuri, ki cire ta a ranki, kada wani ciwon ya kama ki. Ita ta zaɓar wa kanta hakan, bata cancanci tausayin ki ba. Kin manta da ita kawai, hakan da ya faru shine daidai da su. Suma dawwama cikin halaka domin su ne suka kauce hanyar Allah. Manir, kana da hankali kuwa? 'Yar uwar taka kake faɗa ta halaka, amma kake mata fatan dawwama cikin dawwama. Idan na sake jin kalmar bakinka, wallahi sai na yi mugun saɓa maka." "Umma, na daina, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Za mu ci gaba da addu'a gami da nema zata dawo. Yanzu daure ki ci wani abu." Sosai take kuka, duk fuskar ta ta kumbura, ta yi jajir saboda kuka, sai lallashinta suke amma tamkar ƙara zuga ta suke domin ci gaba da kuka. "Haba Hajiya, kukan ki ƙara ɗaga min hankali yake, don Allah ki daina. Insha Allah Ambi za ta dawo gida. Za ta dawo gida lafiya kamar yadda ta fita." "Wallahi ka cutar da ni Alhaji. Ina iyakar ƙoƙarina gurin bawa 'yata tarbiyya addinin Musulunci, amma kullum sai ka rusa min shirina. Na sha faɗa maka bana son riritawar da kake mata, saboda wata rana za a iya jefa ta a halaka, amma sam baka saurare ni ba. Yanzu dubi bidiyon ɗin da ke yawo a midiya, kowa ya ga abin da yaranmu suka aikata na shaƙiyanci, kuma gashi daga ƙarshe bala'i ya faɗa musu. Tsawon kwanaki 5 babu labarin su, babu kalar neman da ba a musu ba, amma shiru, kuma duka hakan ta faru silar graduation party. Na ji na yi kuskure kuma zan gyara kuskure na. Fata na ki daina damuwa hakan, kuma ki nutsu, ki daina irin waɗannan kalaman. Kawai ki yi mata addu'a, insha Allah za ta bayyana." Murmushi mai ciwo ta saki, Wai kai ne yau da ambaton Allah har da cewa ayi addu'a bayan komai kai ne silar ruguza shi? Wallahi ka cutar da ni, ka raba ni da 'yata. Abinda nake so ka sani yallaɓai, wallahi muna yin iyakar yin mu gurin nemo su, amma shiru, ba wani amo. Gaskiya lamarin nan dole ku saka malaman addini ciki domin harkar nan ko da ba a ɓata ba, ko da ba a faɗa ba, akwai kawai Ko da ba a faɗa ba, da akwai aljanu a cikinta. Ajiyar zuciya Alhaji Mamman ya sauke tare da yi wa DSP godiya ya wuce, tare da ɗaukar shawara baza malaman addini cikin lamarin. Haka kuwa aka yi. Na Mujahida matar Malam. Wai tabbas ba za ka cire wa ranka tunanin wannan 'yar iskar yarinyar ba? Na faɗa maka ka cire ta, ka cire ta ran da ka daina tunaninta, domin daga ran da wannan bidiyon nasu na silar graduation party ya bayyana, ta haramta da zama matarka, dan ba zai yiwu ba ka ɗaukar wa yaranka uwar banza ba. Ba za ka kawo mana mugun iri cikin danginmu ba wallahi. Umma, dan Allah ki haƙuri, yanzu maganar dawowar su gida ya kamata a yi. Kai dai ka dai ka gama, ba zan bari ka auro min 'yar iska ba, domin abin da suka yi 'yan iska ne kawai marasa mafaɗa suke aikata hakan. Bai yi magana ba sai da ta gama ya miƙe ya fice. Sosai ransa yake soya akan me Ambi za ta min haka, me yasa za ta aikata wannan ɓarnar, gashi suna tsakanin rai da halaka. Ni fa kawai ina fatan kuɓutar Aman ne mama, ba wai ina fatan ya dawo na aure shi ba ne, domin daga ran da idanuwana suka kalli wannan bidiyon na silar graduation party ya fice a raina. Wallahi ba zan iya zama da shi ba, domin ina da kishi. Kawai ina yin addu'a gami da damuwa ne domin yana cikin halaka. Ni kaina Zali bana fatar ki aure shi, domin duk mutum mai kunya da addini ba zai taɓa aikata abin da suka aikata ba. Shine fatan mu Allah ya kuɓutar da su kuma ko su samu damar shiriya. Haɗuwa iyayen duka yaran suka yi, suka nemi malaman addini suka soma yin addu'a gami da saukar Alƙur'ani. Ganin dare yana soma yi, cikin tsoro suka sake dukansu suka fara tafiya cikin tsoro gami da fargaba. Tafiya mai nisa suka sami wani ƙaton kogo na ice suka ɓuya a nan, sai dai dukkaninsu tsoro ne fal cikin rayuwarsu, domin ba su san me zai sake faruwa cikin wannan daren ba. Barci ɓarawo ne ya soma satar su, can cikin barci suka ji wata irin ƙara. Cikin tsananin tsoro gami da firgita suka farka, suka soma duban ko ina, sai dai ba komai, amma kuma ƙarar tana ci gaba da tashi kuma tunkaro su ƙarar take. Zaman me muke? Wallahi mun zo cikin gidansu ne, ku tashi mu gudu, Abbas ya faɗa cikin alamar tsorata. Dukkaninsu suka miƙe suka nufi hanyar fita, sai dai mai wani aljani mai ɗauke da ƙaho guda biyu a saman kansa don dogon gashi wanda ya rufe masa fuska, ba za ka iya kawo kalarsa domin cikin muguwar halitta ya bayyana. Can ni gaban ganin ya sa shi sakin ihu saboda ya yi mugun kaɗuwa da ganinsa. Cikin tsananin rashin imani aljanin ya fisgo shi ya soma ya galgala namansa. Hannunsa mai zaratan kai a kai kumba tamkar takobi mai matuƙar kaifi ya soma kiman cikinsu. Take ya lumashe shi, jini ya yi tafarfasa har harkar fuskarsu sau ɗaya takam. Ya saki ihu nan duniya ma nan duniya, na biyu kuwa sai dai ya yi shi a lahira, domin kuwa ya gama karɓar katin gayyata ga mutuwa. Juyawa suka yi suka nausa cikin kogon da mugun gudu. Da mugun gudu, duk sun bi sun tsorata. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sosai suke tafka gudu tamkar ransu zai fita. Ba wanda ya san inda yake saka ƙafarsa, kawai gudun tsirar da rai suke. Aljanin kuwa sai tafka musu ta'asa yake, domin kuwa duk yawan gudun su suke ashe guri ɗaya ne suke, domin ya hana su ƙarawa gaba. Dariya kawai yake tafkawa, cikinsu ba wanda yake ganinsa sai dai sautin amon muryarsa duk ya cika kogon. Gajiya suka yi da karan kansu suka faɗi guri guda. Suka kame kaka kawai suke.
Ƙarin sakacinsu, dukkansu ba wanda ya taɓa kiran sunan Allah cikinsu, shiyasa bala'in yake yawan far musu. Ganin gansu aljanin yayo gadan-gadan da niyyar halaka su dukansu lokaci ɗaya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar da Ambi ta samu damar karantawa kenan cikin ƙaraji da ganin mutuwa a fili. Ja baya aljanin ya fara, jikinsa ya soma narkewa, cikin sauri ya ɓace ɓat. Take haske ya bayyana, suka gansu waje saɓanin cikin kogon da suke. Kallon juna suka yi cikin mamaki da girmama sunan Allah. Aman ya ce, "Ambi, kin zama silar tsiratar da mu wannan karon. Tabbas mun yi kuskuren tun farko da ba mu saka sunan Allah cikin wannan lamarin ba, amma daga yanzu za mu dage da addu'a Allah ya fidda mu cikin wannan bala'i." Abinda ba su sani ba, addu'ar iyayensu dama da ma saukar Alƙur'anin da aka fara shine ya fara ba su kariya. Sai da suka huta kafin suka miƙe suka fara tafiya. 'Ya'yan itatuwa suka gani nan suka hau ci tamkar wasu birurruka saboda yunwa ta ci su sosai. Sai da suka ƙoshi kafin suka koma neman ruwa, kuma wahala ce suka isa bakin wani ƙaramin rafi. Tamkar wasu dabbobi haka suka kwanta suna shan ruwa. A yanzu dukkaninsu biyar suka rage, sauran duk sun halaka. Nan suka kwanta suna maida numfashi tare da tunanin baya da yarda silar graduation party suka faɗa wannan halaka, abunda ya wakana a baya. A silar graduation party. School Bashmit International School, ƙasaitacciyar makaranta da ta ɗauke da yara masu kuɗi da masu faɗa aji. Yaran talakawa kaɗan ne a ciki, kasancewar yaran masu kuɗi ya sa tarbiyyarsu ta yi ƙaranci, domin kuwa rabin yaran duk sangartattu ne da aka ɓata su da kuɗi, sai abinda suke so suke yi. Sai faman shirye-shirye suke yi domin dab suke da gabatar da graduation party ɗinsu. Sai shirye-shirye suke yi. "Wai ina kuke ganin za mu yi party? Don bai kamata mu tsaya iya wanda makarantar zata mana ba. Better ace mun yi wani namu na daban." "Kina da gaskiya 'yar minista, domin kuwa dole muyi shagali wanda zai ba da record da ba'a taɓa yin sa a cikin makarantar ba." "To wai wane bikin kuma bayan wanda makaranta zata mana?" cewar Ambi. "Ka ji ta ke fa wata rana kamar ba wayayyiya ba. Ambi, iya ɗan ƙaramin bikin makaranta zai ishe mu, gaskiya dole mu fidda kuɗi muyi graduation party." "Haka ne, to amma ina ne inda zamuyi celebration ɗin?" "Ku bar komai a hannuna, ni zan samar mana comfortable mu raƙashe." "Yauwa TM, shiyasa nake son ka, domin kuwa kai ɗin ba ƙaramin wayayye ba ne. Gashi cheque na ₦500,000 domin ka fara komai daga yanzu." Shewa suka fara gami da koda 'yar minista. My dear party, my dear party, Faka ce za mu yi party kuma bayan celebrating ɗin da muka yi na makaranta? My love, graduation party ne fa kawai za mu yi, kuma shagali da zai nuna farin cikin mu kawai da kada fa ki manta HND muka gama, kinga kuwa dole muyi celebrating. Aman ina tsoron abin da zai iya biyowa baya ne. Babu alheri gaba ɗaya daga cikin kalmar party. Ina janyo hankalinka da ka cire kanka daga cikin wannan bidi'ar. Iya wanda za ku yi makaranta ai ya wadatar. Kin ga Zali, bana buƙatar duka waɗannan kalaman naki, kada ki wuce iyakarki. Ke fa kawai wadda zan aura ce, ba wai uwata ba da zaki zauna ki saka ni barin abin da ban taɓa aikata shi ba. Ni ban da lokacin sauraron wasu wa'azin ki, na wuce inda kin ga dama ki zo ki taya ni murna gun shagalin, idan kuma kin ƙi shikenan, amma bana son shawarar ki, ki riƙe kayan ki. Yana kai ƙarshen maganar ya shige motarsa ya bar gurin.
Girgiza kai Zaliha ta yi cikin takaicin ɗabi'ar mijin da za ta aura, wai a hakan ake son su rayu tare, mutumin da har yanzu ya kasa bambance tsakanin halak da haram, mutumin da ba za ka ba shi shawara mai kyau ya ɗauka ba. Ya Allah, ka kawo min mafita game da lamarin. Allah ka sani na fi ƙaunar auren namiji mai ilimin addini, amma ƙaddara tana neman jefa ni hannun akasin wanda raina yake so. Hawayenta ta share tare da shiga gida cikin sanyin jiki. Kallonta mama ta yi cikin kulawa ta ce, "Kun sake yin halin naku ko?" Zama ta yi kusa da mama cikin damuwa ta ce, "Mama, wai fa graduation party za su yi, kuma fa ba na cikin makaranta ba ne. Ina tsoron abin da zai iya biyowa baya, domin kin san babu alheri gaba ɗaya gaba ɗaya a kalmar party, ballantana kuma a ce maza da mata, kin san za a yi shaƙiyanci gami da shaiɗanci. Ni dai gaskiya mama, wallahi yanzu bana son auren Ya Aman, domin sam ba shi da kamun kai." Iye, sannu mai kamun kai da tarbiyya, ɗan nawa zaki ce bai da tarbiyya? Lallai Zaliha, to idan kin manta bari na faɗa miki, da mahaifinsa da nawa ciki ɗaya muka fito, kuma duk na fuskance ku ke da uwar taki ba ku ƙaunar wannan auren, kuma sai an yi shi in dai ina raye. Shashanci kawai. Fu ya bar falon yana faɗi. Kuka kawai ta saki tare da barin falon ita ma. Ambi, in dai ina da daraja da ƙima akan idanuwanki kuma na isa da ke, da gaske kina so na, to ina son ki fasa zuwa wannan graduation party ɗin. Dan tura baki ta yi gaba ta ce, "Haba Ƙalbi, ya zaka ce kada na je bayan duk mate ɗinmu za su je? Ni dai don Allah ka yi haƙuri ka janye kalamanka, na je celebrating ɗin ne fa kawai. Na kwana ɗaya tak da za mu kuma ka ce a'a, ni dai kawai ka yi haƙuri. Gayyatar ka fa na yi kuma sai ka biƙe da hana ni zuwa nima." Zuba mata ido yayi cikin mamaki, domin shine karo farko da musu ya taɓa shiga tsakaninsu. Cikin sanyinta ya ce, "Ambi, kin sani fa, domin ke fa ba jahila ba ce, kalmar party duka wata aba ce mara kyau ga yaran musulmai, ko da mata kawai za su yi, ballantana dukkanin maza da mata guri ɗaya, shaƙiyanci. Duk bikin da za a haɗa maza da mata wallahi sai an yi rashin tarbiyya da kauce hanyar Allah. Gurin kin fi kowa sanin ina da kishi, ba zan iya jure ganin wani abu mara kyau gami da wadda zan aura ba. Saboda haka ni tabbas in dai har kina so, ina mai sanar miki cewa kada ki yi gangancin zuwa graduation party." Yana gama maganar ya juya ya fice cikin ɓacin rai. Zumbur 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 ta miƙe.